Shine full video yadda zaka samu free WhatsApp number cikin sauƙi ka kuma yi aiki da shi a WSGO. Ba ma WSGO ba, a kowane kalan free update inda ake tura message haka da ka zo ka nema free WhatsApp number ka kuma yi aiki da shi a wannan free WhatsApp update ɗin. Amma yanzu haka muna aiki da wannan a WSGO. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin ko ƙwarai da gaske zai taimaka ma wajen yadda zaka samu free WhatsApp number kuma ka nemi kuɗi da wannan WhatsApp ɗin naka cikin sauƙi ba tare da ka sha wuya ba. Muna da hanya guda biyu wanda ake bi wajen samun free WhatsApp number. Wannan shine hanya ta farko. Wa'innan group group ɗin da kuke kallon su duka na mutum ɗaya ne, duka na mutum ɗaya ne. Kamar yadda da ku gani, wa'innan group group ɗin, akwai group ɗin da yake zuba nambobi a ciki, sannan kuma akwai group ɗin da yake sa OTP a ciki. Wannan guda biyun shine group ɗin da yake sa number a ciki, ainihin normal channel nashi da kuma backup. Haka ma wannan OTP group nashi, akwai normal OTP group nashi, wato support, akwai kuma backup OTP group nashi. To zan fara nuna muku yadda za ku yi aiki da wannan kafin mu dawo yadda za ku yi aiki da wannan na bot ɗin. Wannan na farkon na mutum ɗaya ne, wannan na farkon na mutum ɗaya ne. Wannan na biyun shi ma na wani mutumin ne daban, shi kuma nashi da bot ake aiki, shi ma da bot ake aiki. Sannan kuma yana da OTP group guda biyu, akwai support group, sannan kuma akwai backup group. Wato support group shine ainihin group nashi. To yanzu da fara gwada na wannan All in Bangladesh dan sa mana link nashi a cikin group, sai kowa ya zo ya yi join nasu gabaki ɗaya. Da mu fara join na wannan support group din nashi kamar haka. To wannan shine ainihin group nashi na farko wanda yake sa free WhatsApp number. Gashi nan da ku kalla ya sa WhatsApp number kamar haka. Za ku kalla ga ɗaya, ga biyu, sai ku dinga duba daidai wani time yayi posting na wannan number file in kenan. Gashi nan wannan number ya sa shi ƙarfe 6:30 da minti 6. To da kalla join a nan, sai ka tabbatar ka join nashi kafin mu fara ɗauka kenan. Sai ka ƙara dawowa baya, sai ka ƙara join wannan na biyu. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan shine backup channel nashi. To shi ma da kalla join a nan ƙasa, shi ma sai kai join nashi. Shi ma ga time ɗin da ya posting, duka lokaci ɗaya, a lokaci ɗaya duka yake zuba message ɗin da nan da can. Haka shi ma ga nan duk WhatsApp nambobin da ya saka. To da mu koma sai mu join na wa'innan OTP group ɗin nasu ga baki ɗaya. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai kai join nashi a nan ƙasa, zai baka dama kai join, sai ka tabbatar ka join nashi shi ma. To a nan gurin, wannan group ɗin support group kenan ake sako OTP. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mutane da kalla suna ta karɓan OTP ba adadi, mutane suna ta karɓan OTP. To da mu back mu ƙara join na wannan backup group nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma da ku kalla join a nan ƙasa, sai ku tabbatar kun join. Shi ma gashi da ku kalla mutane suna ta karɓan OTP a ciki. To abinda kar ku manta, har in ka je ka ɗauki number, har in ka je ka ɗauki number aka tura ma OTP, abinda za ka yi a nan shine za ka danna nan wajen ya tafi can ƙarshen ƙasa. To a ƙarshen ƙasa da ka duba OTP naka. To bari in yi back in koma baya. To wannan shine dai na farko. Eh, wannan shine na farko. Bari in yi back nuna mana yadda za mu yi aiki da wa'innan group ɗin nashi. Ga su nan a nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine backup group nashi da ake bada OTP. Wannan kuma shine normal group nashi da ake bada OTP. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To wa'innan guda biyun su ne group ɗin da yake bada free number wanda muka yi join nashi. Idan ka ɗauki free number a cikin wannan ko wannan, to a cikin wannan ko wannan da ka zo ka duba OTP ka. Bari in gyara mana abin da kyau. Idan ka ɗauki free WhatsApp number a cikin wannan ko wannan, a cikin wannan ko wannan da ka zo ka karɓi OTP naka. Kar ku manta, wa'innan guda hudun kenan. To duka gaskiya group ɗin ɗaya ne, a cikin kowanne da ka iya samun OTP na number da ka ɗauka. To yanzu bari mu je mu duba free WhatsApp number. Za mu shiga wannan All in Bangladesh ɗin nan, direct official channel nashi kenan. To bari mu duba wannan commerce ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu duba na wannan commerce ɗin. Gashi nan ya yi posting ƙarfe 6:30 da minti 1 na safe. To zan duba wannan commerce ɗin in samu WhatsApp number kenan da zan buɗe da shi. Idan na buɗe WhatsApp da shi, zan zo in karɓa a cikin wannan, zan zo in karɓa OTP na a cikin wannan support group ɗin. Kasancewar yanzu ina aiki ne, shi yasa ce bari in yi muku bidiyo. Gashi nan. To idan ka zo karɓar OTP ka a nan gurin, nan wajen ga dan wani arrow a nan gurin kamar yadda kuke gani, da haka taɓa shi ka tabbatar ya je ƙarshe. To sai ka duba, sai ka ɗan jira OTP naka zai shigo a gaban idanka. To yanzu bari mu koma mu je mu ɗauko dai free WhatsApp number yanda za ku fi ganewa. Na taɓa All in Bangladesh, to zan taɓa Commerce yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na shiga Commerce, ya ban dama kuma na zaɓi Chrome. Eh, a cikin Chrome da kalla ga nambobin nan barkatai kamar haka. To zan duba, kasancewar wannan yayi posting din shi ɗazu, na farko farkon nan zai iya zama daga wanda aka yi banning, wanda ya shiga 1 hour, sai wanda kuma ya shiga irin 24 hours, awa 7 ɗin nan. To yanzu dan ja in tafi kamar tsakiya gaskiya. To bari in tsaya ta nan sai in duba free WhatsApp number. To da ka yi copy na number, idan ka yi copy nashi kamar haka, sai ka tafi cikin WhatsApp naka. To zan zo cikin wannan WhatsApp ɗin, kasancewar shi ba WhatsApp a kansa, sai ka kamar yadda kake buɗe WhatsApp dai, exactly haka za ka yi. To da zaran ka taɓa haka, sai ka sa number wayan da kai copy ɗin. Idan kai copy ɗin nashi, wannan wajen country code ɗin kamar yadda kuke gani, da ka cire sa.
Yauwa, da ka cire country code ɗin, sai ka gwada nambobi guda uku na farkon nan, guda biyu ko uku, zai fito ma da numban ƙasar a nan. To yanzu bari mu sa 2 6, bai fito mana da numban ƙasa ba, invalid country. Sai mu ƙara 9. To gashi nan ya bamu Comoros. Yawwa, Comoros gashi nan ya bamu. To sai ka cire nambobi uku a jikin nan, shine country code nasu, ko ka sa ba zai yi ba. To gashi nan na cire 269 din, shine country code. To sai ka taba next. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, sai ka taba next. To yanzu haka da mu ɗauki free WhatsApp number ne. Gashi kamar yadda kuke gani. Idan ya nuna ma an yi banning nashi, "This account can no longer using WhatsApp" kenan ba, to sai ka taba register new number. Idan kuma bai nuna ma, ka taba register new number, ka dawo baya ka ƙara ɗauko. Idan ya nuna ma an yi banning nashi haka dai, kawai ka taba register new number, zai dawo da kai baya. Sai ka ƙara komawa ka ƙara yin copy na wani number kamar haka. Gashi nan za mu ƙara copy na wani number, sai mu ƙara dawowa, sai mu ƙara sa wannan number kamar yadda kuke gani, sai mu ƙara taɓa next. Gashi nan kamar yadda kuke gani. In ya nuna ma yes, to sai ka taɓa. Gashi nan, sai ka taɓa verify another way, ba continue ba. Sai ka taɓa send message fa za ka taɓa fa. In ka taɓa miss call, layin fa ba a wayanka yake ba. In ka taɓa voice call, shi ma layin ba a wayanka yake ba. Don haka receive SIM message za ka taɓa, wannan na tsakiya. To dan danna kansa, sai in taɓa continue. To sai ka jira da su tura ma OTP, amma eh, sai ka jira. Idan ya nuna ma wannan 1 hour din, 1 hour din, to kawai ka yi ba ka hakura da number, shi ma bari yi ba. To kun kalla mun samu matsala biyu nan take. Dan su duka matsalolin da suke nunawan su nuna min anan domin yadda za ku gane. To dan taba wrong number, gashi nan, sai ka taba, zai dawo da kai baya. To za mu ƙara taba shi, za mu ƙara dawowa ba, da mu ƙara yin copy na wani number haka again. Za mu ƙara copy na wani number. To da mu ƙara komawa, za mu ƙara sa shi, za mu ƙara cire number guda uku na gaban, wato number country din nasu kenan. Za mu ƙara sa shi. Idan ya ƙara nuna mana banning, to haka da mu ta rabuwa da shi, kar mu manta. Za mu ƙara ɗauko wani number, sai mu ƙara sa shi. Gashi nan. A haka a haka za ka yi ta gwadawa har sai ka samu free WhatsApp number. Gashi nan, zan ƙara gwadawa wannan shi kuma, bari mu ga, shi ma an yi banning nashi. Wannan shi ma an yi banning nashi, amma wani da kalli ya nuna ma register new number a nan ƙasa. To duk wanda bai nuna ma, in ya nuna ma register new number, register new number da aka taba zai mayar da kai baya. Idan kuma bai nuna maka ba, sai ka taba nan wajen dot guda uku da aka kalla register new number, sai ka taba shi, zai ƙara dawowa da kai baya. Sai ka ƙara komawa ka ƙara ɗauko wani number kamar dai yadda kuka kalla muna yi haka. Ya nuna mana matsala guda uku kenan. To dan so duka matsalolin ya nuna mana a nan wajen domin ku fuskanci komai da komai. To dan ƙara sa wannan number shi ma, bari mu kalla me zai sa mana. Yawwa, to shi ma an yi banning nashi. Sannan kuma akwai shawara guda ɗaya. Idan ka kalla an yi banning na number, da ka iya shigar da report, da ka iya shigar da report na wannan number. Yanzu kaman ka ce "Please open your account." Yawwa, sai ka taba submitting kamar haka. Idan ka taba submitting, shikenan, ka shigar da report na wannan number. Dama number already ka yi kwafin sa. Sai ka je ka duba cikin note naka, notebook, notes. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine notes. Sai ka danna shi. Da zaran ka danna shi, ga plus anan, sai ka danna kan plus din, sai ka ajiye number. Gashi kamar haka. Idan ka ajiye number, to nan da awa 6 sai ka zo ka gwada shi. Yanzu sai in sa kaman 6 hours haka a gabansa. To in sa kaman 6 hours, to sai na saving, sai na bar shi a wajen, sai na ƙara komawa, sai na taɓa register new number. To sai in ƙara koma na ɗauko. To wannan, idan ka bi wannan strategy inda na yi yanzu, idan an ka kalla an banning na number, ka shigar da report, ka ajiye shi, bayan awa 6 ka dawo, to gaskiya a haka a haka ma za ka tara WhatsApp account sama da guda 100. Yawwa, da ka tara WhatsApp account sama da guda 100 da wannan strategy inda na baka. Don haka in kun kalla number an banning nashi, kar kuna saurin haƙura da shi. Kawai ku shigar da banning, sai ku tafi, ku shigar da report nashi, sai ku tafi. Nan da awa 6 sai ku dawo ku ci continue. Wannan ga register new number, da mu ƙara komawa baya. Haka da mu ta dubowa. Bari mu kalli wannan, da mu taɓa receive message. Allah sa shi kuma su bamu. Abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali, sai ka ɗan ta gwadawa gaskiya kafin a dace. Idan ya nuna ma "Login not available right now" ɗin nan, to shi ma ka haƙura da shi. Abin da za ka yi shine ka yi minimizing. In ka taɓa contact us ɗin nan, to dai tafi da kai can wani guri ne. Kawai ka yi minimizing, sai ka share sa. In ka share sa, sai ka ƙara dawowa ciki. Za ka ya ƙara baka daman ka ƙara buɗewa. Sau ya nuna mana matsalolin duka guda huɗu kenan ba. To dama haka nake so, na fi so duka ya nuna mana matsalolin domin ku gane komai da komai. Dan ƙara kwafi na wani number shi ma, in zo in ƙara gwada shi. To haka abin yake tafiya. Ya nuna mana matsala guda huɗu, kuma dama haka muke so. Idan ya nuna ma haka "Switch to WhatsApp Messenger" ɗin nan, to sai ka taba wannan switch din. Har idan wanda ya ɗau wannan WhatsApp din bai sa tsaro a kai ba, to kai zaka ƙwace shi. Ka gane yadda Hausan yake? To yanzu haka, yawwa, wannan shine matsala na biyu, kuma hakan nake so. Alhamdulillah, kusan matsala biyar kenan in kuka lissafa ko nawa. Idan ya nuna maka wannan, ka kalla wayoyi a nan, verify number nan, to yana tabbatar maka cewa wani fa ya riga ka ɗaukan wannan number. Don haka ka haƙura da shi. Da kalla ga kaman back a nan haka, sai ka danna shi. To.
Zai dawo baya. Yauwa, zai dawo baya, sai ka ci gaba da ɗauko WhatsApp number kamar yadda aka saba. Idan kuma ka danna, gashi nan "contact use again", wannan ma yana ɗaya daga ciki. Idan ka kalla ya idan ka sa number ya gama, ka kalla ya nuna ma haka, to sai ka lura da kyau, da kalla email na wani ne akan nan. To shi ma wannan wani ya riga da ya ɗauki email ɗin kenan, wani ya riga da ya ɗauki number yana aiki da shi. Don haka shi ma sai ka yi haƙuri da shi. Ko ka taɓa yin receive code ɗin nan, ba lallai su tura ma ba. Ko da su tura ma code ɗin, a cikin email nashi da su tura mar, kuma kai ka ga bare baka ba. To don haka shi ma wannan sai mu back, sai mu koma mu ci gaba da yin copy na number. Yawwa, yanzu mun samu number. Idan ya wuce ma haka ba tare da ya nuna maka wa'innan matsatsalu na bayan ba, one hour ko an yi banning nashi ko contact use ɗin nan ko kuma yana kan wani waya, to abinda za ka yi direct ka yi minimizing. Amma ka fara dama already wannan number ka yi kwafin sa, ka yi minimizing nashi kawai, ka duba wannan ƙarshen number naka 3789. To yanzu dan fara riƙe 89, sai ka yi sauri ka koma cikin Telegram ɗin kamar haka. To anan muka ɗauki number Nepal. To zan danna back, sai ka shiga wannan support group ɗin. Wannan support group ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka shige sa. Idan ka shige sa, ga wani arrow a nan gurin kamar yadda kuke gani nan gurin, ka taɓa shi, ka tabbatar ya tafi da kai can ƙarshe. To sai ka duba number naka a nan, sai ka ɗan ja shi sama haka, ka duba number naka. Yanzu kamar number na na Comoros ne, kuma gashi ƙarshen nan 89. To don haka dan duba wannan number nawa kamar yadda kuke gani, sai ka duba shi, ka ɗan jajja shi dai haka, ka duba shi. Kana ku duba time inda aka yi abu, kar ku manta kuna duba time ɗin. Da ku kalla na yi shi ƙarfe 7 da minti 14. Don haka zan duba a cikin ƙarfe 7 da minti 14, kai, da minti 13. Eh, a cikin wannan time ɗin zan duba. Sai ku dinga lura da kyau, kar ku haura time ɗin, kar ku haura time ɗin, amma ku yi ƙasa da time ɗin. Yawwa, to yanzu bari tafi irin farkon time ɗin mu gani kamar nambobin da aka turo su haka. Yawwa, gashi nan daga kan wannan, ina yake? Yawwa, daga kan wannan ne aka turo shi, gashi nan kamar da kuke gani, daga kansa ne aka turo ƙarfe 7 da minti 13. To don haka sai mu ɗan yi ƙasa. Kar ka manta da wannan, kar ka manta da ƙarshen numban ka guda biyun nan, ko in ce guda huɗu. Sai ka duba, ka duba, ka duba. Ban ce muku ga gun da za ku duba ba, nan wajen kamar yadda kuke gani, wannan shine number. Mistake, one minute. Wannan shine number, ƙarshen shi da kuna dubawa kamar haka. To yanzu bari mu ci gaba da duba WhatsApp ɗin namu. Yawwa, Comoros, bari mu duba shi haka. Za ka yi ka duba shi, ka dudduba shi dai, in Allah yarda za ka same shi. In gashi nan muna ta dubawa dai. Idan ka duba number naka baka same shi ba, mafita na ƙarshe abin da za ka yi, sai ka danna nan wajen, ga gurin searching a can sama, sai ka danna shi. Ga gun da aka sa searching nan gurin, sai ka ƙara danna gun searching, zai ƙara baka gun searching. To zai fitar ma da wannan na wayarka haka. To abin da za ka yi a nan shine ka dubo number naka, ko dama ka yi kwafin sa already, sai ka yi pasting nashi, ko kuma kawai ka dubo yanda za ku gane. To yanzu dan sa 269 fa, dan sa 269 kamar 4, farkon number kenan 2694. To dan sa kamar haka, dan sa 2, ai gashi nan 2694 kamar haka, sai ka sa star star kamar guda huɗu, sai ka ƙara dubo number naka. To yanzu dan ƙara ɗaukan 7 ai 3789. To sai ka dawo, sai ka ƙara saka 37 kamar haka, sai ka sa 3789. To sai ka danna nan gurin searching a can ƙasa, sai ka danna shi. Kana danna shi, number ka zai fito direct. To mun ma yi saɓanin time ne, ku lura da kyau. Sun tura mana shi tun 7 da minti 12, mu kuma mun je muna ta duba layin 7 da minti 13. To matsalan daga mu ne, bidiyon da na tsaya yi muku ne. Amma da a ce ni kaɗai ne yanzu haka ina yin aikin nan, wallahi a wannan bidiyon da na yi muku ya ci a ce na samu free WhatsApp number ya fi guda 10. To idan kun samu, nan ne gurin code naku, sai ku dinga lura da kyau. Nan ne wajen da za ku kalla code naku. Sannan kuma abin da na manta ban faɗa mana ba a gun yin searching, wani lokaci idan ka zo ba sai ka tsaya wani sa star star ɗin nan ba kamar haka. Bari mu ƙara komawa gun searching ɗin. Za mu taɓa gun searching, za ka iya sa full number naka kamar haka. Ina yake? Ko yauwa, gashi nan. Idan ka sa full number naka, sai ka taɓa gurin searching, amma fa bari nuna ba, kawai dai ina faɗa muku ne. Kamar haka, sai ku danna gun searching. Idan wani lokaci kuka sa full number naku bai fito muku ba, to sai ku raba tsakiyar nashi kamar yadda na yi muku da explanation nashi. Yauwa, sai ku raba sa kamar haka, sai ku sa star star ɗin kamar guda huɗu, star star kamar guda huɗu, sai ku ƙara taɓa gun searching. To in Allah yarda number ku zai fito nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu wannan shine code namu, za mu ɗauke shi. Allah sa ba mu makara ba. 442 ba, eh, bari mu ɗau 442, sunan wani mawaƙi kenan, 442537. To bari mu sa shi 442537. Yanzu dai yana verify. To yanzu dai shiga ba tare da ɓata lokaci ba in Allah da. Sai ka jira yayi verify. Yawwa, to gashi mun samu free WhatsApp number. Ya nuna maka kawai continue da ka danna, sai ka saka thumbprint naka.
Yanzu gashi mun samu free WhatsApp number guda ɗaya, ko kuma ce mun samu WhatsApp account guda ɗaya. Sai ka taɓa not now ɗin nan, not now media to cancel kawai, restore a backup, cancel. To nan gurin suna kawai ka caccaka abin da ka ga dama fa. Kawai ka caccaka abin da ka ga dama, duk abin da ka caccaka normal ne, WhatsApp naka zai shige ba tare da ɓata lokaci ba. To gashi kamar yadda kuke gani, na yi muku full video tun daga farko. Kun samu WhatsApp account guda ɗaya. Eh, kun samu WhatsApp account guda ɗaya. Don haka idan kuka tashi da ku fara neman WhatsApp number, eh, WhatsApp account kenan, sai ku fara da bismillah, kar ku manta. Sai ku fara da bismillah, kar ku manta ku tabbatar kun yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Sannan kuma ku yi subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Bidiyon mu na gaba kuma yanzu dan yi mana bidiyo akan yadda za mu samu number da wancan bot din da na yi mana bayani a kansa. Don haka wannan bidiyon minti 20 ya wadatar haka, sai mu jira next video.